Ɗariƙar Tijjaniya ai ta fara tun kafin a gina jami'ar ATBU. Sannan lokacin da aka gina masallaci har na zama liman, ai akwai ɗariƙar Tijjaniya. Amma ban taɓa samun ɓaraka na waɗansu ɗalibai su ce ba su gamsu da jagoranci na ba, ko kuma ba su gamsu da wani abu ba za su ware masallaci. Ban ga dalilin da zai sa a ce za a ware masallaci ko da za a yin kuma ni ba a nemi a ji ta bakina ba. Wannan ya zama ni ba liman ba ne, ni fanko ne. Ni ban yarda da cewa daidai ne a cikin jami'a a ba da izini ma wata ƙungiya da sunan ƙungiyar ta gina masallaci ba. Ɗariƙar Tijjaniya ba ita ce kaɗai ɗariƙa ba a jami'ar ATBU, ai akwai ɗariƙar Ƙadiriya. Ɗariƙa da Ƙadiriya da Tijjaniya ba su kaɗai ne ƙungiyoyi a cikin jami'a ba, ai akwai Izala. A cikin Izalar ma akwai Salafiya, akwai kuma 'yan ba ruwanmu, akwai 'yan Shi'a. Amma ban taɓa jin cewa wata ƙungiya ta ware ta gina masallaci da sunanta ita kanta ba. Kowa sai dai ya zo masallaci na kowa da kowa a yi sallah. Masallacinmu na sallah ne da karantar da addini kaɗai, amma babu practices ɗin wata ƙungiya mai zaman kanta. Wannan dalilin ne ya sa duk da akwai 'yan Ƙadiriya da Tijjaniya a nan masallacin suna sallah, amma ba su taɓa yin wazifa a ciki ba, saboda masallacin ba na ɗariƙa ba ne. Duk da masallacin akwai 'yan Izala, amma ba taɓa yin taron Izala, kai har ni da kaina ma da nake magana ɗan Izala ne, amma ban taɓa kawo wani abu na Izala ba a cikin masallacin nan. Shi yasa daidai da 'yan agaji na dakatar da 'yan agaji na Izala da zuwa nan, saboda kar a ce na izalantar da masallacin jami'a. Ai 'yan agajin Izala sun iya aiki kuma za su yi a ko'ina, amma sai in ɗauko 'yan agajin Jama'atu Nasril Islam, so da kowa ya yarda da su, kar wani ya ce na izalantar da jami'ar ATBU. Saboda wannan dalilin ya sa ai Izala tana da wa'azi na local gamma da na state da na ƙasa, wanda kowa zai gani a ce wannan na Izala ne. Ba a taɓa jin na kawo shi a masallacin ATBU ba. Kuma Izala a matsayinta na ƙungiya tana da majalisar malamai, tana da majalisa na gudanarwa, tana da majalisa agaji. Ba a taɓa ji an yi mitin ko da na mako-mako ko na wata-wata a nan a masallacin da yake ƙarƙashi na ba. Ainihin ɗan Izala ne, amma ba zan yi haka ba saboda masallacin ATBU ba na Izala ba ne. Daka idan ni da nake liman ban izalantar da ATBU ko wani masallaci a ATBU ba, ta ya zan yi in yarda wani kuma ya ɗariƙantar da wani masallaci a ATBU? Ko ya shi'antar da wani masallaci a ATBU? Babu wani masallaci da na sani a cikin jami'an nan kaf da aka ba shi irin wannan lasisi. Me yasa za a ba wa ɗariƙar Tijjaniya? Idan aka ba su, suna da ‘yanci, ‘yan Najeriya ne, to sai a ba wa ‘yan ɗariƙar Ƙadiriya ma. Gobe kuma sai ‘yan Izala su ma su nema su ce a ba su, saboda nan ba a yin harkokin Izala. Daga baya sai Salafiya su je ma su ce su ba ‘yan ƙungiya ba ne, su ma a ba su, su ba sa son irin na ‘yan Izala. Daga baya ‘yan Shi'a ma su nema. Don Allah, in muka buɗe irin wannan ƙofar, ATBU za ta zauna lafiya? Kuma za a karantar da addini irin yadda yanzu muke yi? Ina so in tambaya, daga kan management zuwa majalisar shura zuwa kowane mutum da yake stakeholder akan harkokin addini a nan, ya taɓa ganin wata ƙungiya ta rubuta petition a kaina ko ta kawo ƙara akan na yi faɗa da ita ko na yaƙe ta ko na cimma wata manufa ta domin ita in ƙasƙantar da ita a cikin harkata? Menene na yi muku da zai sa a ce kawai sai dai in gani a sama wai kun ba da fili za a gina masallaci wa 'yan ɗariƙa? Ta yiwu iyaka hujjar ita ce 'yan ɗariƙa suna so su riƙa yin wazifa. Yanzu ba a yin wazifa ne a cikin ATBU? Suna yi, amma ba dole sai an yi wazifa a cikin masallaci kafin wazifa ta zama karɓaɓɓiya ba ko a wurin 'yan ɗariƙa.
Me yasa ta zama sharaɗi cewa dole sai a masallaci? Duk wanda zai yi wani abu nasa ba a hana shi ba, amma sai su samu wani wuri daban sai su yi, amma ba a cikin masallaci na kowa da kowa ba. Ana barin su suka fara yi a masallaci, yan izala za su fara kyamar yin sallah a cikin masallacin, za su ce ya zama na ɗariƙa. Ana barin yan izala suka fara harkokinsu na izala, yan ɗariƙa za su ji kyama su ce wannan masallacin na yan izala ne. Sai muka ce babu ko ɗaya. Me yasa za a ba da lasisi wa yan ɗariƙa su su fara haka su ware masallaci? Kuna tsammani wannan zai haifa mana ɗa mai ido? Idan muka zo muka zauna muna sallah, ba ka taɓa gane wane ne wane, wane ne wane. In ya gamsu da wa'azin da ake ya ɗauka, in bai gamsu ba ya bari. Mu yi sallah mu watse, mu yi karatunmu. Amma ku ba da dama waɗansu su je su ware masallaci. Nan gaba wani abu ya zo ya taso, waɗansu su ce su ba su yarda ba tun da su ba a ba su izini sun yi haka ba, su je su yi attacking ɗinsu, a zo a taɓa mana abin da ba mu taɓa gani ba. Kun san illar da wannan abin za ta jawo? Baya da kyau mutum a cikin tsari na shugabanci ka yanke hukunci da gaggawa ba tare da ka tsaya ka yi consultations kuma ka ɗauki abu mataki a hankali a hankali ba. Ai dukkan arewacin Najeriya akwai jami'o'i, su haka suka yi? Babu 'yan ɗariƙa ne a can? Su ba sa neman wurin da za su yi wazifa? Ya aka yi da su? Me yasa ba za ku koyi da abin da waɗansu suke yi ba? Sai zama mu ATBU mu za mu fara kafa misali da za mu sa a waɗansu jami'o'in ma. Waɗansu daga ciki, ina aiki a BUK, waɗansu na ce kun ja mana matsala. Yanzu a nan mu ma sai mun samu wannan fitinar ta haifu, ‘yan ɗariƙa za su ce su ma a ba su masallaci. Akan labarin ni da bana da shi, sai aka ce ai gashi nan a social media. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, a social media na ga labarin nan.